Sura ya ce akwai daga cikin mutane wanda yake yin jidali akan Allah, shine An-Nadr ibn al-Haris, kamar yadda muka faɗa, ba tare da shiriya ba, ba tare da littafi mai haskakawa ba. Ya mana bayanin wato sifar wannan bawan Allah ko sifar mai irin wannan ɗabi'a. A saniya itfihi li yudilla an sabilillah lahu fi dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyamati adhab al-hariq. Allah ya ce zalika bima qaddamat yadaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika bima qaddamat yadaka, an ɗanɗana maka wannan azaba ne saboda abinda hannayenka suka gabatar suka aikata kenan. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, lalle Allah bai zamanto mai yawan zaluntan bayinsa ba, ko zalunci ko kaɗan ma Allah baya yi, ballantana yi mai yawa. Fa yu'adhibuhum bighairi dhanbin, ballantana yi musu azaba ba tare da laifi ko zunubi ba. Wa huwa jalla dhikruhu ala ayyi wajhin sha'a tasarrafa fi abdihi. Allah yana yin tasarrufi akan bawansa da yanda ya ga dama. In ya ga dama ya maka azaba, in ya ga dama ya ƙyale ka, in ya ga dama ya kona ka, in ya ga dama ya saka aljanna. Fa hukmuhu adlun wa huwa ghairu zalim. Hukuncin Allah a duk yanda yake adalci ne, kuma Allah baya zalunci. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a hadisul qudusi, Allah yana faɗa yana cewa ya ku bayi, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zaluncin nan ya zama haramun ne a tsakaninku. Fala tazalamu ya ibadi, kada ku yi zalunci. Shi da kansa ya ce ya haramta wa kansa ya zalunci bayinsa. Shi da ya halicce mu, ya raya mu, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya ɗauki nauyinmu, ya mana duk abin da zai mana tabaraka wa ta'ala, amma ya haramta wa kansa ya zalunce mu. Sai ya ce to kar ku yi zalunci ya ku bayi. Duk wanda ya zalunci ɗan uwansa sai ya zo da sakamakon abin da ya zalunci ɗan uwansa ran tashi alkiyama. Idan mutum ya saci kayan wani ya zalunce shi, zai zo da shi. Idan mutum ya zalunci wani ya ɓalla masa wuri ko ya ɓalla masa jiki, sai an rama masa a tashin alkiyama. Shi yasa annabi ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. So kada mutum ya kuskura ya sifantu da sifa ta zalunci. Allah ya ce ya haramta wa kansa ba zai zalunci bayi ba, to kuma kada ku yadda ku zalunci bayan shi. To sai Allah ya sake faɗa mana wani simfi ko wani nau'i na mutane, su kuma ga yanda suke. Me yace?
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Wannan ayar Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa yake cewa ta sauka ne akan wasu mutane cikin Larabawa. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Su waɗannan Larabawa mutanen ƙauye sun kasance sukan zo Madina suna masu hijira daga ƙauyukansu. Idan ɗayansu ya zo ya samu lafiya a garin Madina, jikinsa ya yi kyau, ya samu kwanciyar hankali, kuma aka ci sa'a dabbarsa ta haihu ko dokinsa ya haihu ko raƙuminsa ya haihu, ya haifa masa ɗa sosai, kuma ma aka ci sa'a matarsa ta haihu, haka ɗin duk ta faru, ya samu kuɗi, ya samu dukiya, sai ce ka wannan addinin na Annabi Muhammadu Gaskiya addinin ba magana, addini ne mai kyau, saboda ga lafiya an samu, an ci abinci, abin hawa ko dabba ta samu karuwa, matata ta haihu, kai wannan addini wato akwai alheri a cikinsa. Ya ce wa qad asabtu fihi khaira, na samu alheri a cikin wannan addini. Hankalinsa ya kwanta. Idan kuma aka ci rashin sa'a, da ya baro ƙauyensu ya zo Madina, ciwo ya same shi, ko na annoba ko kuma wata musiba dai da kan iya samun ɗan adam, kuma aka samu ƙarancin dukiya, sannan kuma watakila dabbobin ba su haihu ba, matar ma ba ta haihu ba, ma'ana dai bai samu abin da na farko ya samu ba, sai ce kai, wannan addinin na Muhammadu matsala ne, eh, wannan addinin matsala ne. Sai ce kai, ni na bar addinin, ba zan yi ba. Wannan ita ce fitina. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Haka ɗin ta faru ne, ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Daga cikin mutane akwai wanda yake yi wa Allah bauta a bisa shakka, shine ala harf. Ai wa minan nasi man ya'budu Allah ala shakk, akwai masu yi wa Allah bauta a bisa shakka. Asalin kalmar harf daga harfu shay'i ne, ana nufin tarafuhu, kamar a ce harful jabali, ana nufin taraful jabal, gefe. Ma'ana yana bauta wa Allah ne wato halfway, kamar ba cikakkiyar bauta ba. In ya samu alheri hankalinsa ya kwanta, sai ce yana yin addinin. Idan kuma talauci ya same shi, bai samu biyan buƙata abin da yake so ba, sai ce ya ridda, ya bar addinin. In ka ga dama za ka iya cewa daga cikin mutane akwai waɗanda in sun samu za ka gansu a masallaci. In an yi salary, aljihu yana ciki, hankali yana kwance, kasuwa tana gudana, al'amura suna tafiya, zai je wa'azi, zai je masallaci, za ka gan shi a sahun gaba, zai ga kaza, saboda yana samu. Idan kuma abin ta ƙoƙe masa, ya faɗa kwata, to shikenan kuma sai ya ce kai, shi fa bai gane wannan addinin ba, talauci yayi yawa, kaza yayi yawa, kaza yayi yawa. Wannan kama ne da irin nau'in waɗannan mutane da Ubangiji ya faɗa da suna yi wa Allah bauta a bisa shakka. Idan alheri ya same su sai su nuna cewa suna tare da Allah, idan kuma sharri ya same su sai su juya baya su ce sun ridda. Irin wannan mutumi yana bautawa Allah ne ala taraf wa ala janib. In an ce ala harf, ala taraf, ala harf, ala janib, ala harf, ala shak, yana yi wa Allah bauta wato ba cikakkiyar bauta ba. Fa in asabahu khairun, wannan misali ne na munafiki kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri yake faɗa. Idan alheri ya same shi, ya samu sihha fi jismihi, lafiya a gangan jiki, wa sa'atun fi ma'ishati, yalwa a cikin arzikinsa, to masha Allah, itma'anna bih, sai ya yadda da wannan addinin, radiya bihi wa sakana ilai, ya yadda da addinin kuma ya karkata zuwa gare shi. Wa in asabatu fitna, idan bala'i ya same shi a gangan jikinsa, bala'un fi jasadihi wa dhiqun fi ma'ishati, da kunci a rayuwa, talauci ya rungume shi sosai, ya rasa yadda zai fidda kansa, in qalaba ala wajhihi, sai ya ridda, shine irtadda wa raja'a ala aqibihi, sai ya juya baya ya koma cikin kafirci. Allah ya ce khasira duniya wal akhirah, wannan yayi hasara ta duniya da lahira. Wannan wanda ya shakka a cikin addininsa, wanda yake bautawa Allah akan shakka, to yayi hasarar duniya da lahira, wato bi fawati ma kana yu'ammal, wal akhirah bi dhahabi dini, ba duniyar babu lahira, wal khulud fi nari, kuma har abada dan wuta ne, ba zai fita ba. Malamai suka ce babu hasara da ta wuce mutum ya hasarar duniya, zero a duniya, zero a lahira. Zero zero kenan, zero plus zero is equals to zero. Komai bai da shi, khasirar duniya wal akhirah, ya yi asara, ya taɓe, bai da komai. To gwanda gwanda ma mutum ya ce a ce ma a duniya ya ɗan samu wani abu, ya ɗan taɓa, wala Allah. Amma mutum ya zo a duniyar ma bai samu ba, a lahirar ma bai samu ba, ya shiga uku ai.
Zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan shine wato hasara mabayyaniya, hasara wacce take ta fili. Ya Allah, ka raba mu da hasara a duniya, ballantana hasara a lahira, ita ce mafi girma. Duka Allah ka kiyaye mu da yin hasara a cikin su gaba ɗaya. To sai Allah ya sake cewa me kuma?
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال، ذلك هو الخسران المبين.
Hakan ne dai na.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Ka maimaita ayar, yad'u min duni.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد.
Na'am.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da sifanta wannan mutumi mai hasara guda biyu, yana kiran wani ba Allah ba, wanda wannan abun bai isa ya cutar da shi ba. In asahu, inda zai saba wa wannan abin da yake bauta ba Allah ba, bai isa ya cutar da shi ba. In ya ƙi bauta masa, bai isa ya cutar da shi ba. Yanzu gumakan da suke bautawa, idan suka ƙi su bauta gumakan, ba su isa su cutar da su ba. Dan ka je ka mari gunki ma, ba abin da ya sai maka. Ka mari banza, ba abin da zai. Kaga yad'u min dunillahi ma la yadurruhu kenan. Idan ka saba masa, inda a ce yana iya magana ya ce kayi kaza, ka ƙi kayi abin da ya ce kayi, bai sai cutar da kai ba. To me yasa zaka zo kana bautawa abin da bai isa ya cuce ka ba? In ya ga dama ba zai iya zaluntar ka ba, ma'ana bai fi ƙarfin ka ba. Ka zo kana bautawa gunkin da in ka ga dama zaka sa gatari ka faskare shi. Haka wannan akwai hauka a ciki. Haka kuma wa ma la yanfa'u, yana bautan abin da ba zai amfane shi ba. In ata'ahu wa abadahu, ko ya yi masa da'a ko ya masa bauta, ba zai mai amfani ba. In mutum zai shekara miliyan yana bauta wa gunki, yana bauta wa dutse, yana bauta wa rana, yana bauta wa wata, yana bauta wa wuta, wallahi wannan abin da yake bauta ba zai amfana da shi da komai ba. Bai isa ya ƙara ma ba, bai isa ya rage maka ba. Allah shi kadai shi ke iya cutarwa ya amfanar. Shine mai ƙarawa, shine mai ragewa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, Allah. Amma gunki baya iya yi. Yace zalika huwa ad-dalalul ba'id. Wannan shine bata manisancin bata, anil haqqi wa rushd, bata da ake barin gaskiya, bata da ake barin shirya. Kenan bauta wani ba Allah ba hasara ce, taɓewa ne. Kuma Allah ya nuna mana ba za su amfana ba dan ka musu bautar, kuma ba za su cutar ba dan ka ƙi ka bauta musu. Yanzu kamar mutumin da yake zuwa kabari ne, ai yana roƙon kabari. Har yanzu wai a cikin musulmi masu sallah, har yanzu duk wa'azi da ake akan tauhidi ɗin nan, amma har yanzu a cikin musulmi masu sallah akwai wanda in ya shiga matsi sai ya tafi kabarin malaminsa ko kabarin waliyinsa ko kabarin wani akarmakallahu, ya je ya tsuguna a jikin kabarin nan yana kuka yana roƙonsa. To yaya za a yi kabari ya taimake ka? Yanzu wanda yake cikin kabari, inda zai iya taimakon kansa ko in zai iya taimakon wani, ai sai ya taimaki kansa. Ai ya aka yi bari aka jibga masa azara, wannan uban zafi da ake ciki? Ya aka yi aka sa masa ganyen darbejiya, ganyen nim, aka rufe shi? Ya aka yi bari aka tattoshe masa duk wata ƙofa? Ya aka yi bari aka jibga masa ƙasar da in yana raye bai isa ya ɗauke ta ba? Aka zo aka binne shi. Kuma saboda tsabar ɗamsul basirati da shafewar basira da rashin sani ya kamata, mutum ya je tsuguna gindin kabarin nan wai yana roƙonsa wai ya bashi, wai ya baka me? Ya baka haihuwa. Idan jarinka ya ƙasa a kasuwa, ka je ka roƙa. Idan matarka ta ɓata maka, ka je ka nemi mallakarta a jikin kabari. Idan kana so ka mallake wani mai gidanka, Ka je ka kabari ka roƙe shi, subhanallah. Yaya za a yi kabari ya yaye maka wannan wato matsala ko ya biya maka wannan bukatu? To ka gani, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wala wa ma la yanfa'uhu kenan. Yana bauta wani ba Allah ba, ba zai iya cutar da shi ba, ba zai iya amfani da shi ba. Wallahi duk girman malantar mutum, duk iliminsa, duk tsoron Allahnsa, duk takawarsa, duk ibadarsa, duk walittakarsa, duk shehuntakarsa, duk matsayinsa, billahi azimu idan ya mutu shi ba komai ba ne ba akan bayarwa ko hanawa. Kuma Allah kaɗai rabbul izzati shi ya san haƙiƙanin yanayin da wannan bawa yake ciki. Ba wanda ya isa ya maka garanti cewa wane yana cikin kabari yana jin daɗi ko yana shan wahala. Allah ya bar wa kansa ne. Shi ne yake buƙatar taimakonka, ba kai ne kake buƙatar taimakon shi ba. So rashin ta wato rashin dacewa ne roƙon kabari da bauta wa kabari. Amma har yau har gobe ina gaya muku akwai waɗanda zuwa suke kabarin. To wannan ma zuwa suke. Akwai wanda kam su kan ma yana kabarin ma suke kiran sunansa a ko ina ma suke ma. Mutum zai faɗi sai ya kira sunan wani mai kabari. Mutum ya shiga kunci sai ya kira sunan wani. Me ya isa maka? Ba abin da zai maka wallahi. Idan da yana iya yi, da ya yi wa kansa. Ina gaya muku, duk tsoron Allah mutum wallahi a irin wannan zamani mutuwa ɗin nan da kake ganin ta ba wanda yake santa. Ko Annabi Musa da mutuwa ta zo ɗebe ta yi da mari, kawai ya kwashe ta da mari. Mutuwa ta koma, hadisin Bukhari, ta koma wajen Allah ta ce, ya Ubangiji, ka tura ni wajen bawanka da baya son mutuwa. Sai aka ce da ita, ki je ki gaya masa shekara nawa yake so yi a duniya. Ya ɗora hannunsa a bayan tinkiya, iya adadin gashin tinkiya ya cika hannunsa, kowane gashi ɗaya an ba shi shekara 100. Ya je ta yi. Annabi Musa ya ce bayan wannan shekarun sai mai mutuwa ta ce sai yanzu kuma sai in ɗauke ka. Ya ce to yanzu ma bismillah. To inda wani ya isa ya yi wa wani wani abu, wallahi ba zai bari mutuwa ta ɗauke shi ba. Amma mutane ba su fahimta, ba sa ganewa, sai su rinka bauta wani ba Allah ba. To shine Allah ya daɗa cewa yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Wannan bawa wato yana kiran wato laman darruhu aqrabu min naf'ihi, wanda cutarwarsa ita tafi amfanin da zai masa a gare shi. Yace wannan wato labi'sal maula, tir da mai taimako irin wannan. Almaula ana nufin annasiru ko kuma alma'budu, abin bauta. Wala bi'sal ashir, kuma tir da aboki almukhalitu wanda ake cakuduwa da shi, tir da wannan gunki shine al'ashir. Larabawa sukan ce da ashi'u zauci, sukan ce da shi al'ashir saboda abin da ake haɗuwa da shi. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake ce da su ayoyi masu mushkila, mushkilatul Qur'an kenan. A can da farko Allah ya ce mana wato yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u. Yana kiran wani wanda ba Allah ba, wanda bai zai amfanar da shi ba, bai zai cutar da shi ba, kuma bai zai amfanar da shi ba. Kaga nan an ce ba cutarwa ba amfanarwa. Amma a wannan ayar ta biyu sai ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Yana kiran wanda amfaninsa ai cutarwarsa ita tafi kusa da amfani, ma'ana cutar tafi amfanin yawa. To shine suka yi ta maganganu su malamai, wasu suka fassara suka ce wato laman dararuhu fi duniya aqrabu min naf'ihi, ko kuma laman dararuhu fil akhirati aqrabu min naf'ihi fi dunya. Abinda ake nufi, cutar da mutum zai gamu da ita a lahira in ya bauta wa wani ba Allah ba, ya fi amfanin da yake tsammani zai samu a tattare da shi a nan duniya. Ba wai ayat tana warware abin da aka faɗa na farko ba ne, ba yi da wani amfani.
Ba yi da wani cuta, amma kawai ana ba da misali ne cewa inda za a duba a ga cutar da zai gamu da ita na wannan bautar gunkin, wallahi ya fi amfanin da yake gani a nan duniya wato zai samu. Wasu suka fassara ayar cewa yad'u min dunillahi ma la yadurruhu, ay la yadurruhu tarku ibadatihi, wanda barin yana bautawa, wato wanda barin bauta masa ba zai cutar da shi ba. Na'am, barin kin bauta wa gunki ba zai cutar da kai da komai ba. Yanzu mu da muka ce ba ma bauta wa gunki, me muka cutu? Ba mu cuta da komai. Shine ai la yadurruhu tarku ibadati. Sai ce laman darruhu aqrabu kuma ana nufin dar ibadatihi, cutuwar bauta masa ake nufi. Abinda dai ake nufi, babu wani alheri, babu amfani ga wannan gunki da kake bautawa. Bala'in da zaka gamu da shi a kiyama, wallahi shi yafi amfanin da zaka samu in kana ma tsammanin zaka samu amfani a tattare da shi a nan duniya. Malamai suka ce la naf'a fi ibadati sanami aslan, kwata-kwata babu amfani wajen bautawa gunki ai sam sam. Wannan kawai an faɗe shi ne a bisa al'adar Larabawa. Duk abin da ba shi da wani asali ba'id, asali wanda ba shi da tushe, sukan ce da abun wannan ba'id. Kamar da Allah yake cewa zalika raj'un ba'id, raj'un ba'id, ay la raja'a lahu aslan. To kenan naf'u sanami kana ba'idan, amfanin gunki ya amfane ka abu ne santacce, ba wani amfanin da zai ma, la naf'a fihi aslan. Kenan sai me? Sai darar, sai cutarwa. Babu amfani a gunki, amma akwai cuta. Dan duk wanda ya bauta gunki, insha Allah sai ya shiga wuta. Li'annahu ka'in, cutar kasantacciya ce, tabbatacciya ce. Duka dai wannan yana nuna mana duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba a matsayin mai taimako, shi yasa ya ce labisal maula, tir da mai taimako da ka riƙa ba Allah ba. Duk wanda kake ganin zai taimaka maka ba Allah ba, wallahi ka riƙe shirme, ka riƙe hauka. Ina waɗanda suke cewa in mun saki suwa ne mun shiga uku? Ina waɗanda suke ganin cewa idan ba su bi suwa ne ba, ba za su yi arziki ba? Ina waɗanda suke da'awar rububiyar arziki, cewa a bi mu a samu arziki, a ƙyale mu a shiga wahala? Wallahi ba wani wanda ya isa a duniya wai ya ce wai dan kayi faɗa da shi ko baka tare da shi wai zaka talauce. Ƙarya ne, babu shi. Kuma ba wanda ya isa ya ce matsarsa, kusantansa shine zai baka arziki. Ya kamata ku sani cewa babu wani ɗan ko uba bai isa ya ce shi zai arzuta ɗansa ba. Kaga dai ƙarewar soyayya. Kuma duk ƙiyayyen mutum bai isa ya talauta ka ba. Duk yanda suka ƙi ka samu arziki, wallahi sai ka samu in Allah ya rubuta maka. Haka kuma duk yanda suka so su ɗaga ka, billahi azimu Allah bai zai ɗaga ka ba in bai so ba, bai zai ɗaga ka ba. Ai gashi nan ana gani, ai ta yin abubuwa, ai ta yin abubuwa, ana so a ɗagawa ne, a ɗagawa ne, amma sai ya ƙi ɗaguwa saboda Allah bai ɗaga shi ba. Ga sunan kaga mutum yana da mulki, yana da isa, shi yake cewa ayi ko kar ayi, shi yake cewa ayi ko kar ayi, amma sai mutum ya zo ya sauka. Idan ya zo ya sauka sai ya nemi wani abu ya rasa. Yanzu kamar gwamna, gwamna a jihar sa ai shine oga kwata kwata, ko ba shi zai ce ayi ko kar ayi ba? Ya bayar, yayi kaza, yayi kaza, an yi wa kaza, an yi jiniya, an tare hanya, an ce a saurara. Gwamna ya ce kowa ya zauna a gida, za a yi kaza, za a yi kaza. Yana sauka daga kujerar nan sai zo neman sanata ko neman wani, sai a ce ka bi layin ƙuri'a, sai a ɗaga shi sama, sai a buga shi. Ya gama duk shimfiɗin da zai, duk kuɗin da zai kashe ya kashe. In sayar kujerar zai yi, ya saye ta, ta ƙi sayuwa. In kuɗi zai ba wasu, ya ba su, sun cinye kuɗin kuma sun ƙi, saboda Allah bai ga dama zai yi ba. To wani mutum da yake jin yana da ƙarfi, wallahi bai isa yi wani abu ba in ba Allah ya ga dama ya yi masa ba. Su shi yasa mutane su riƙe Allah su huta. To shine sai Allah kuma ya yi mana albishir ga waɗanda suka yi imani. Me ya ce?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, aiki na gargaru kenan, zai shigar da su wasu aljannatai, gonakai kenan. In an ce aljanna ana nufin gona ne ai. An ce da aljanna aljanna saboda a cikinta akwai bishiyoyi kora shar masu tsawo, masu duhu, masu sanyin inuwa. Bishiya guda ɗaya inuwarta, inuwar bishiya ɗaya ta gidan aljanna sai ka yi tafiya shekara 500 baka gama inuwar bishiya ɗaya ba. 500 lip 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 lip, ga ruwa na gudana, ga bishiyoyi, ga sanyi, ba sanyi mai cutarwa ba, sanyi na ni'ima, kore shar aljanna take. To shi yasa ko ina za ga aljanna sai ce da ita jannat jannat, ana nufin gonakai masu ni'ima. Galibin kuma Qur'ani inda ya ce jannatin sai kaji ya ce tajri min tahtiha al-anhar ko tajri tahtiha al-anhar a cikin suratul Tauba, wuri ɗaya ne wannan. Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani aljannatai, ba ma aljanna guda ɗaya ba, wanda ƙoramai na gudana a ƙarƙashinsu, ruwa. Duk inda aljanna take malam akwai ruwa a kwance. Kuma ruwan aljanna ba irin ruwan duniya ba ne wanda yake mai datti, mai kumfa, mai ƙazanta, tas yake. Tun daga farkon ruwan har ƙasa ana gano abin da ke ciki. Ko dutse ne ƙwaya ɗaya in ya fada ana ganin shi, fari tas yake, babu wani ƙazanta, ba wata ciyawa mai cutarwa a ciki kwata-kwata. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, inna Allah yaf'alu ma yurid. Lalle Allah yana aikata abin da yake so, tabaraka wa ta'ala. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa mu cikin wanda zaka ba su wannan aljannatai. Allah ka mutunta mu, ka kimanta mu. Ya Allah ka girmama mu da ba mu gidan aljanna ranar tashi alƙiyama. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake mai da martani ga waɗanda suke zargin annabi ko suke yarfe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai Allah ba zai taimake shi ba. Kaman wai in ka bi manzon Allah ka bi wahala ne, in ka bi manzon Allah ka bi hanyar da ba za ta bulle ba, wal iyazu billahi da wannan magana. To sai Allah ya mayar musu martani ya ce me?
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Wannan ayar ta sauka ne akan wasu mutane da ake ce da su wato Asad da Ghatfan. Wasu ƙabilu ne, Asad da kuma ƙabilar Ghatfan. Annabi ne ya kira su zuwa ga musulunci kamar yadda ya saba yana da'awa, yakan kira ƙabilu zuwa ga musulunci, wanda yau al'ummar musulmi suka samu rauni ba sa yi da'awa. Yanzu mun kare sai dai a gida mu ta harba samfurin skirt wa junanmu. Na'am, amma duk wanda ba musulmi ba yana da hakki a kanmu mu kira shi mu ce musulunta. Wani lokacin mu masa kyauta, wani lokacin mu masa mu'amala mai kyau, wani lokacin mu je gidansa, ha mu je garinsa, mu ce mun kawo masa tallan musulunci. Amma yanzu su suke kawo mana tallan kiristanci, sai kawo mana bushara, ko a kawo mana a rediyo, ko a kawo mana a gida-gida, ko a kai mana a kurkuku, ko a kai mana a asibiti. Amma annabi yana da'awa. Annabi Nuhu ya ce na kira mutane na dare da rana, na kira su da safe, na kira su da rana, na kira su a sirri, na bi su gida-gida, ina cewa su zo su karɓi musulunci. Ribar musulunci a kira mutane zuwa gare shi. Shi yasa kullum muna faɗa cewa yana daga cikin rauni da wannan al'ummar musulmi take ciki, wato rashin yin da'awa. Kwanan nan na je jihar Adamawa dab da Ramadan ɗin nan, wajen su Mubi da sauran ƙauyukan nan. Binciken da muka yi da wasu ƙauyuka can wajen Jada cikin ƙasa-ƙasa, na manta sunan ƙauyukan. Kun san cewa har yanzu a jihar Adamawa akwai mutanen da suke Suna yawo tsirara, ba riga ba wando, ganye suke ɗaurawa. Kuma yawancinsu wasu Fulani ne, ba su san musulunci ba. Riga ba su san riga ba, wannan rigar da muke sawa. A nan in kai tafiyar awa 3, awa 4, za ka tarar da su a kan dutse suke. A can Mubi, can cikin ƙasa, cikin ƙauyuka, har yanzu akwai waɗanda arna ne, su ba su ma san Kiristancin ba, ba su ma san musuluncin ba, zigidir suke yawo. Wanda na yi magana da wasu waɗanda suke shiga wannan wurin, suka gaya mun cewa wallahi so ma suke a shiga a musuluntar da su. Na farko dai, idan mutane masu riga za su shiga, sai an sanar da su cewa fa to yau za a yi baƙi. In ba haka ban sun gan ku gudu za su yi, da sun gan ku da riguna guduwa suke yi. Su gaba ɗaya rayuwarsu akan dutse suke da duwatsu kawai da abin nan. Ina magi, ina gishiri, kai ka san magi da gishiri. Haka kurum suke rayuwa. Waɗannan mutanen, kuna jin Allah bai zai kama mu ba idan ba mu kai musu kalmar la ilaha illallah ba? Wani ya ce wata rana sun shiga, sai su je su ta riƙe su ce, "Ka musuluntar da mu, ka musuluntar da mu." In ka kai musu riga, wannan murnar da suke yi, saboda su tsumma suke, wannan yadi, wannan ganye suke sawa. Haka a jihar can Kebbi, shekara ɗaya biyu da suka wuce, akwai 'yan uwa ɗaliban ilimi da muka tura suka je irin yawon da waɗannan su bincika mana yadda wuraren suke. Wallahi can ma akwai wurin da har yanzu fa jihar Kebbi, Kebbi Sokoto, tsakanin Kebbi Sokoto ɗin akwai Zuru, wajen Zuru, jazakallahu khairan. Har yanzu akwai mutanen da tsirara suke zigidir, ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba, ba san musulunci ba, kuma 'yan Najeriya ne. Ba su da aiki sai noma, noma da kiwo. Amma muna nan mun tare a nan a cikin birni, muna ta faɗa da juna, wani ya iya, wani bai iya ba, wani ɗan sama ne, wani ɗan ƙasa ne, wani ɗan kudu ne, wani ɗan arewa ne, wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. Wallahi waɗannan mutane sai Allah ya tambaye mu idan ba mu kai musu kalma ba. Dan uwa yake gaya mun, na farko dai mota ma ba ta shiga gurin, kogi ya tsallaka ya datsa su, sai dai ka hau mashin da rani ko ka hau kwale-kwale da damana. Ya ce ya shiga ya gani zigidir suke yawo, kaga yarinya budurwa balagaggiya ba ta da riga a jikinta, komai babu, kawai sai ganye. Kaga mazansu su ma haka, sai saran itace na fitar hankali, gasar tara itace a ƙofar gida. Kowa za ka ga dalar itace a ƙofar gidansa, ice kawai. Mata sai dai su shiga daji su sari itace, su kuma mazan ne suke kwance a gida, matan ne suke aiki. Namijin katon banza ne kurum a gida yake kwance, baya komai kawai, sai dai matar ta je ta saro masa, ta yi noma, ta yi shuka, ta yi kaza. Wallahi tsummo kara ne aka ɗauka aka kai musu. Wallahi al'azimu nake gaya muku, tsummo karan da aka kai musu za ku yi mamaki irin yadda suka yi farin ciki, suka yi murna a kai. Ba su da masallaci, ba su da la ilaha illallah, ba su da makaranta, ba su da kaza. Su fa ba su ma san da wani abu wai gwamnati ba ma, ba san da shi ba, kawai rayuwa suke. Amma abin mamaki, sai ka je cikin dajin, ka je ka ga tutar jam'iyya a ciki, ko ka ga fastar wata jam'iyya. 'Yan siyasan nan sun kutsa har can sun kai musu ƙuri'a, saboda akwai akwatin ƙuri'a can. Amma ina la ilaha illallah? Kuma waɗannan in ka jefa duka ɗaya, wa'azi ɗaya, sai mutum 500 su musulunta. Nan ku a birni fa sai ka shekara 5 ma ba wanda ya zo gurinka, amma can ku zuwa ɗaya wallahi mutum 500 sai su musulunta. So dole ne musulmi masu da'awa, musamman mu a nan arewa, wannan guri guda ne na gaya muku, akwai wurare da yawa riga ba sa sawa riga. Kar ka ɗauka wai a wani guri ko a kudu ko a wani, a'a, nan arewa. To da muna yadda annabi yake yi yana da'awa, to da musuluncin nan ya yaɗu. Kuma ku sani ribar mu a cikin wannan tafiyar shine mu yaɗa wannan kalmar ta yaɗu. Kuma da yawa daga cikin kiristocin nan kuke gani ko wanda ba musulmi ba, wallahi rashin kyakkyawan wa'azi ne ba su ganewa. Wallahi in ana musu wa'azi mai kyau da mu'amala mai kyau, za su yi ta musulunta. In kun lura kun auna da waɗanda suke musulunta da wanda suke ridda, ai wanda suke musulunta ai sun fi yawa. Shiga ake, shiga ake.
To matsalar ne shine yanzu mutane sun ɗauki tallan jam'iyya ya fi tallan musulunci. Yaɗa kalmar jam'iyya, yaɗa manufa ta jam'iyyar siyasa ya fi yaɗa kalmar la ilaha illallah. To yanzu addinin ma a cikin gari ma ba a iya riƙe shi ba, bai riƙu ba, ballantana a kai shi daji. So muna buƙatar mu yaɗa da'awa, mu karantar sosai. Manzo Allah ya kira Asad da Ghatfan zuwa ga musulunci. A tsakaninsu da tsakanin Yahudawa akwai ƙawance. Sai suka ce, a'a ya Muhammadu, ba za mu musulunta ba tunda mun yi alkawari da mu da Yahudu. Ba yanda za a yi mu karya alkawarinmu da Yahudu mu zo mu bi ka kai musulmi. Yana son ku lura da wani abu guda. Yanzu waɗannan fa ba musulmi ba ne, amma ku duba yadda suke maintaining alkawari. Sun yi alkawari ne da Yahudawa cewa za su taimaki junansu, za su agaza wa juna. Sai ga manzon Allah ya zo ya kawo musu kalma, suka ce su ba za su karya alkawari ba saboda sun yi alkawari da Yahudawa. To me yasa yau musulmi alkawari yake wahala a hannunsa? Me yasa ba ma iya yin alkawari? Me yasa ba ma iya cika alkawari? Me yasa muka fi kowa saba alkawari? Me yasa muka fi kowa rashin gaskiya? Me yasa yau musulmi zai zo ya mu'amala da wanda ba musulmi ba? An fi jin tunanin cuta ta fito daga wajen musulmi. Da yawa yanzu in za ka yi harkar business da kasuwanci, kamar yadda 'yan kasuwan suke faɗa, da yawa yau wallahi malam ka fi jin tsoron musulmi ya cuce ka akan wanda ba musulmi ba. Ba mamaki in kai mu'amala da wanda ba musulmin ba ya cika ma alkawari, ya kawo maka kuɗinka akan lokaci, kuma ba zai maka ɗungushi da rashin mutunci ba. Amma ɗan uwanka musulmi mai sallah, in ba sa aka yi ba, shine zai fara betrayin naka, shi zai cutar da kai, shi zai shiga hakkinka. In ka bashi kuɗin ka ya cinye, in ka dora shi akan amana ya cinye amanar, in kai sirri da shi ya tona asirinka. Ka kasa kama waye, wa za ka riƙe, wa za ku yi mu'amala da shi. Akwai mutane wasu suna da kuɗaɗe a kwance a ƙasa, suna da kuɗaɗe a account ɗinsu, suna da kuɗaɗe, amma suna so su yi business, amma da wa za su yi business ɗin? Damuwarsu shine waye mai amanar da za su ba shi su yi business ɗin da shi. Ya kwammace gwanda ya bar kuɗinsa su yi ta bacci a banki, banki su ta samun interest, kuɗin ruwa a kai, akan ya fito ya investing, ya buɗe kasuwanci. In ka buɗe kamfanin kaza, yan uwanka ne za su karya ka. Ka kira danginka da yan uwanka da waye, ka buɗe musu kamfani a fara, insha Allah sai su fara meeting nan da shekara 2, 3, ya za su yi su ƙwace kamfanin a hannunka, ya za su yi su karya ka. Kai wani zubin ma wallahi ɗanka ne zaka zuba masa miliyoyi kuna harka, billahi azimu sai ya haɗa kai da ƙannan matarsa su cuce ka. Ƙannan matar ɗanka, ɗan naka zai haɗa kai da ƙannan matarsa sai su cuce ka kai uban. Ba amana, ta zama abin da ta zama. Amma in ba haka ba, akwai waɗanda suna aikin gwamnati, suna da kuɗaɗe masu yawa a hannunsu, za su iya ba wa ɗan kasuwa. To amma matsalar shine mutum yana cikin rana, ka jawo shi ka kawo shi inuwa, da ka ba shi ya fara fita yana harka, sai ya nemi wata yarinya mai haske sai ya ƙara aura tukunna. Shine sakamakon da zai fara buga maka. Na biyu, sai ya je ya samu wani guri mai kyau mai tsada ya je ya siya, ya fara gini tukunna, ya fara kwantar da wasu miliyoyi a foundation tukunna, duk da kuɗinka. Kurin daga bashi cewa ya riƙe maka harkar kasuwanci. Wannan shine damuwar da take damun mu, rashin amana a tsakaninmu. To dole ku za mu sha wahala. Suka ce mun yi alkawari, gaskiya ba ma jin za mu saba wannan alkawari mu zo mu bi ka ya kai Muhammadu. La yumkinuna an nuslima. Yace suka ce to ai mu muna ganin ma in mun bi ka ma ba Allah ma naka ba zai ma taimake ka ba. Subhanallah. In mun bi ka ma muna ganin ma Allah naka ma ba zai taimake ka ba, wani taimakon da Ubangiji zai maka, kuma addinin nan naka ba yanda za a iya ɗaukaka ya fi addinin Yahudanci. Kalan mu zo mu karya alkawarin da muka yi da Yahudawa, mu zo mu bi ka, kai kuma Allah naka ma bai taimake ka ba, mu zo mu samu matsala. To shine Allah ya saukar da wannan aya cewa man kana yazunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah, duk wanda yake zaton cewa Allah ba zai taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a duniya da lahira, duk wanda yake zaton yake tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taimaki annabinsa ba, to shikenan ya je duk makircin da zai yi wa annabi ya masa.
Kuma ga abin da zai yi, in ya ga dama ya kashe kansa dan bakin ciki, sai Allah ya taimaki annabi. Falyamdud bi sababin ila sama. Allah ya ce ya ɗauki igiya ya ɗaura ta zuwa sama. Abin da ake nufi da sama a nan, saqaful baiti, ya ɗaura igiya daga saman rufin gidansa, kamar yadda da yawa cikin malaman tafsiri suka faɗa. Ai li yashudda hablan fi saqfi baitihi, ya ɗaura igiya a saman ɗakinsa, saman gidansa, ya rataye wuyansa, ya mutu dan baƙin ciki. Allah sai ya taimaki annabi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, billahi azimu sai na yi kaza, sai dai ka mutu baƙin ciki ya kashe ka. To shine falyamdud bi sababin ila sama'i summa liyaqta, sannan ya yanke ainihin wato igiyar, ya fado ya mutu. Falyanzur hal yuzhibanna kai ghaizuhu ma yaghiz, kaiduhu ma yaghiz. Thumma liyaqta, wato alhabl ba'da al-ikhnaq, ikhtinaq, ya yanke igiyar, kamar irin mutum ya yi hangin kansa, ya rataye wuyansa da igiya, ya gutsure ta. Bayan ya rataye, ya gutsure ta, ya gani. Thumma liyaqta, ya faɗi ya mutu yana shaƙe. Falyanzur, ya duba ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu, shin wannan kaidi nasa, ai sani'uhu wa hilatuhu, abin da ya aikata da hila tasa, dabararsa, shin zai tafiyar masa bakin cikinsa? Ma'ana hal yuzhibanna kaiduhu wa hilatuhu wa ghaizuhu. Duk yanda kuka yi, sai Allah ya taimaki annabinsa. Alkawari ne Allah sai ya tambayi annabinsa. Idan baka gane ba, wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki annabi ba, to zai taimake shi. In ya so, in Allah ya taimake shi, ya sa igiya ya rataye wuyansa, ya kashe kansa hatta ya muta. To kenan wannan garanti ne, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaki annabi. Inna lanansuru rusulana walladina amanu wa yawma yaqumul ashhadu. Lalle za mu taimaki manzanninmu, lalle za mu taimaki wanda suka yi imani. Alkawari ne Allah sai ya taimaki addininsa. Wa inna jundana lahumul ghalibuna. Lalle wato rundunonin Allah su ne masu rinjaye. Na'am, za a yi ta makirce makirce, za a yi ta kulle kulle, za a yi ta duk abin da za a yi wai don a hana musulunci tafiya. Wallahi sai ya tafi. Duk abin da za ku yi don ku kashe mutane, ku ce an yi yawa a duniya za ku kashe mutane, ku ce an yi matsi a duniya za ku yalwata wa mutane, ku ce za ku yi kontrolin mutane, ku ce za ku yi kaza ɗin mutane, ku je ku yi, ku zuba, ga ku ga Allah da ya halicci mutanen. Idan wani yana tunani yana da wata dabara da yake ganin shi zai sarrafa duniya ya juya ta yadda yake so, bismillah, ga khaliqu samawati wal ardi yana kallon sa. Ai an zo za a rushe ɗakin Ka'aba, aka ce gashi. Abu Talib ya ce inna lahu rabban yahmi, yana da ubangijin da zai kare shi. Yanzu babu kulle-kullen da ba a yi a duniya akan musulunci da musulmai, babu, ba abin da ba a yi. Mu yanzu da kuke gani baƙaƙen nan da muke rayuwa, fararen nan in aka haska mu suka ga yadda muke da yawa kamar ya juju ma juju, wato baƙin ciki suke na fitar hankali. Sun yi lissafi cewa waɗannan baƙaƙen daga nan zuwa shekara 100 a duniya za su mamaye duniya. Saboda shi bature illarsa daga shi sai matarsa sai ɗansa, kuma suna da wani iyaka na haihuwa da suke. Mu ko zuba ake ba magana, yadda ka san 'ya'yan kaɗanya. Ai ta haɗuwa, a ci a ƙoshi, a haihu, a yi salatin annabi, a tafi gona, a je a dawo. Ka ga mutum a garin nan, ɗan garin nan kaɗai, in ka ga yadda ɗan adam yake shiga yake fita ya je da, kuma kowa sai ya ci abinci, kuma kowa sai ya sha, kuma kowa arzikinsa yana hannun Allah. Kaga an ji sallar juma'a an taso, kaje an je kaza an yi kaza, kuma kowa a garin, a iya dai cikin garin nan dai sai an ci an sha. Suka ce an zo an tara mutane baƙaƙe, ba san me suke ba, suna rayuwa akan arziki, ba san amfanin arzikin ba. Haka suka faɗa. Kun san mu nan Afirka Allah ya mana ni'ima ta arziki a bayan ƙasa, a ƙasa muna kwance ne akan arziki, muna ta gini ne akan arziki. Su kuma waɗancan turawan Allah ya ƙare musu basira da fasaha, su yi motocin su gama ƙure basirarsu da fasaha su, sai mu zare kuɗin mu kawai sai mu je mu siyo ta mu hau ta kawai. Ko ba haka ba ne ba? Amma arziki da ke cikin ƙasa mun fi su, gwalagwalai, man fetur, Arziki da ka sani na ƙere-ƙere ba magana. Yanzu a iya nan tsakanin Nijar da Najeriya akwai wasu jihohi gabaki ɗaya kwalli ne a gurin. Akwai inda yanzu in ka je Nijar, uranium kawai, uranium, ka je kai browsing me uranium, me ake da uranium, arziki ne a duniya wanda Faransa take gadara da shi. A Nijar uranium ba san iya adadin uranium ɗin da suke kansa ba, wanda shi kaɗai arziki ne zai iya riƙe ƙasar Afirka gabaki ɗaya. Amma suna ganin mu ba mu da ilimi, kamar dabbobi muke kawai. Yasa bari su yi abin da za su rage mana yawa. Ba gashi kuna gani suna faɗa ba. Allah ne ya halicce mu kuma ya mana arziki, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu daji, ya ba mu kaza, ya ba mu ruwa, ya ba mu ni'ima. A hankali mu ma muna wayewa. Eh, muna wayewa a hankali a hankali. Wani ɗan China ya zo Najeriya, ya kawo kaya ziyara, wani ya ɗauke shi suka ɗan zagaya. Ya shigo arewa nan ya ga daji, yana tafiya daji yake ta gani kore shar, gaba ɗaya babu ci shuka ko ɗaya. Sai ya ga ruwa, in ya hau gada ruwa iya ganinsa yana ambaliya. Ba sai ɗan China ya fashe da kuka ba. Ya ka ce me yasa yake kuka? Ya ce money, money. Ya ga kuɗi. A China fa, saboda tsabar technology ɗinsu da son su noma fa, carpet fa ake shimfiɗawa, sai a shimfiɗa carpet, sai a sa mai wani sinadari, a rinka zuba masa ruwa, sai ya rinka tsirar da tsirrai. Har a sama fa suke noma fa, a sama, saboda tsabar babu ƙasar da za a noma din. A sama wallahi. Sai a ɗauki roba, roba da kake gani, sai a yi ta mai tsawo, sai a zuba mata ƙasa, sai a sa mata taki, sai a shuka abin shuka, sai a ɗauko tiyo yana ɗigan mata da ruwa, kaga ta tsiro ta fitar da 'ya'yan itace da saboda tsabar scarcity na gurin ƙasa. Ko a je a samu kan ruwa, saboda babu ƙasa da za ta iya ɗaukan wannan amfanin, a samu kan ruwa sai a shimfiɗe ruwan kamar da kafet haka wanda yake na ɗan absorbing ruwa, sai a shuka a kai, kuma su yi harvesting su yi komai. Mu fa ga ƙasa iya ganin ka, komi a Najeriya ka shuka shi zai yi, ba abin da ba zai yi ba, sai dai in ba a iya bincike aka gano ba. Allah ya ba mu arziki, sai dai ya ba mu gafiyoyi da ɓeraye. Kai, a ina ka tsaya ne wai? Eh?
وكذلك أنزلناه آيات بينات.
Na'am.
وأن الله يهدي من يريد.
Wasu malamai suka ce wannan ayar abin da take nufi, duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba sallallahu alaihi wa sallama, ya je makircin da duk zai yi wa addinin Allah, ya je duk abin da zai yi, ya gani shin Allah ba zai taimaki annabin mu ko ba zai taimake shi ba. Falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta anin nabi. Ya rataye igiya daga sama ya fado akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana nufin alwahyu alladhi ya'tihi, wahayin da yake zuwa masa. Falyanzur hal yaqdiru ala idhabi ghaizihi bi hadha alfi'l. Idan ya fado akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fado kan wahayin da ake manzon Allah, zai tafiyar da bakin ciki da damuwar da take damun shi? Bai isa ba. Wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suka munanta zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suke ganin cewa Allah ba zai taimaki annabi ba ko ma su ba zai taimake su ba. Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, ma taqaddama min al-ayati anzalnahu, muka sauka muku da alqur'ani, ayatin bayyinat, ayoyi ne bayyanannu, wa anna Allah yahdi man yurid, kuma Allah shi ke shiryar da wanda ya so, wanda ya nufi. Duk wanda kaga ya shiryu, Allah ne ya shiryar da shi. Malam, kaga wani da basira da wayo da hikima da dabara, amma kuma baya sallah, saboda Allah bai nufi shi da shirya ba. Wani kuma ka gan shi gashi kamar dolo, amma sai sallah. Allah ya ba shi shirya. Kenan Allah ne yake ganin dama ya shiryar da wanda ya ga dama. Ba da ƙarfin tuwo ake samun shirya ba, kuma ba da wayo ake samun shirya ba. Zaɓin Allah ne ya mai da kai musulmi, babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan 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 kakan, ba za ka yi irga wani kakanka wanda ba musulmi ba. Wannan kaga shiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya maka, sai ka gode wa Allah akan wannan. Sai ya sake cewa me?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani da waɗanda suke Yahudu da Sabi'awa wanda suka canja addininsu, akan ce saba'a fulanun, ana nufin gayyara dinahu, da Nasara da Majusu, Majusa masu bautar wuta, walladina ashraku da mushrikai masu bautar gumaka, duka waɗannan gaba ɗaya, Yahudu, Sabi'awa, Nasara, Majusu da mushrikai, inna Allaha yafsilu bainahum, lalle Allah sai yayi hukunci tsakaninsu. Shikenan, ba faɗa ba zagi. Allah sai yayi hukunci tsakanin masu wannan addinan gabaki ɗaya, yawmal qiyamati, ran tashi alqiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai gani ne, mai ittila'i ne, masani ne akan dukkan abin da yake faruwa a bayan ƙasa. Babu abin da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mi?
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض، أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Zan baka shawara arama, ka rinka motsa jiki gaskiya. To ai gaskiya ne. Wato ya cika ne, ya yi yawa, ya ja kaya, ya ƙoshi da yawa. Ni yanzu ka gani, ni yanzu kaga da yake a motsa nake, a sheƙe nake, duk magana da zan yi ban taɓa shaƙewa ba a nan gurin. Amma yaron nan ya ƙoshi wallahi, dan ni da na gan shi ma gani na ce matan ka nawa ne wannan wai? To ka rinka motsa jiki, duk wanda yake motsa jiki wannan abun bai zai same shi ba. Yawa, ka rinka tsalle kana motsa jiki sosai, ka zubar da wannan kayan da kake ɗauke da shi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yi mana afuwa. Yau mun yi wa alarama ruka kenan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.